Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke kawo muku daga Alwahada African TV. A yau shirinmu na yau shiri ne na kowace cuta da maganinta, kuma za mu tattauna ne akan matsalolin rashin haihuwa. A cikin shirin mun tattauna alamomi guda 11 da ke nuna rashin haihuwa na da alaƙa da sihiri, da kuma abubuwa huɗu da suke hana ɗiya mace haihuwa. Yau ma dai mun gayyaci Sheikh Isa Jibrin Kushuba domin ya maku bayanin wayannan dalilai da suke haddasa rashin haihuwa musamman ga ɗiya na mace. Don haka kafin mu gabatar da malam, muna kira gare ku da ku danna mana subscribe domin sauran jama'a su amfana. Akaramakallah, bismillah.
Alim min shaitanir rajim la'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku gaisuwa da godiya akan sauraronmu da kuke yi a wannan channel namu Alwahada African TV. Idan ba ku manta ba, a darussanmu da ya gabata mun yi bayanai ne akan rashin haihuwa ga ɗa namiji, dalilan da ke kawo rashin haihuwa ga ɗa namiji da kuma alamomi. To a yau za mu yi bayanai ne akan rashin haihuwa ga ‘ya mace. To amma kafin mu fara bayanin alamominta, don mun yi bayanai akan waɗansu dalilan, za mu fara bayani akan dalili guda huɗu wanda ke hana ‘ya mace haihuwa. Na farko, kowace ‘ya mace da aka haifa tana da abin da ake kira budurci, wanda wani fata ne a cikin farjinta. To babu yanda za a yi ta samu ciki in ba a fitar da wannan budurcin ba. Wani lokaci kuma ba saduwa da ‘ya mace ke jawo a cire mata budurci ba, domin budurcin nata wata za a iya saduwa da ita kuma bai fita ba. Budurcinta an sadu da ita amma kuma bai fita ɗin ba. Ba a fitar da wannan budurcin nata ba ta hanyar saduwa ba za ta haihu ba. To irin wannan ne za ga idan mijinsu ya sadu da su sai ruwan ya fita. Na biyu, akwai wanda yake mahaifanta yana da nisa da farjinta. Don haka sau da yawa ba kowane namiji ne zai iya kaiwa ga mahaifanta ba ko da ya sadu da ita. Yayin da ya sadu da ita ruwan bai kai ga mahaifa ba, da ta tashi, musamman ma irin mata masu saurin tashi idan an sadu da su, shi ma yakan haifar da ga mace ba ta haihu ba. Na uku, akwai cukwikwiyewan ainihin budurcin. Ana saduwa da ita ana tunanin an cire budurci, komawa gefe yake. Shi ma yakan sa mace ba za ta haihu ba, sai ga da zarar an sadu da ita tana tashi ruwan zai fito. Na huɗu shine kumburin mahaifa ko kuma kumburin kan mahaifan. Idan mahaifa ya kumbure, ruwan da ake buƙata ya shiga don a samu ciki ba zai shiga ba, don haka ba za a haihu ba. To haka nan kuma idan cikin mahaifan ya kumbure, ruwan da ake buƙata ya shiga ya rayu ba zai shiga, balantana ma ya rayu, shi ma mace ba za ta haihu ba. To sai dalili na ƙarshe wanda yake namiji da mace suna tarayya akan wannan dalilin, shine rashin haihuwa dalilin sihiri ko rashin haihuwa dalilin aljani ya taɓa mutum. Kuma ana samun wannan, ko dai an yi ma namiji sihiri ba zai haihu ba, ko an yi ma mace sihiri ba za ta haihu ba. Alamomin shi kuwa shine za a ga mace ko namiji yana yawan ɓacin rai ba a masa komai ba. Alama na biyu, zai rinƙa mafalki ya haihi yara, ko ta yi mafalkin ta haifi yara. Alama na uku, a lokacin da ake karanta mata ayoyin Alkur'ani don mata ruƙiyya sai ta rinƙa jin kamar ana girgiza a kunnenta. Alama na huɗu, za ga ba ta son zama tare da mutane, ta fi son ta je ta zauna ita kaɗai. Alama na biyar, tun daga wuyanta zuwa ƙashin bayanta Zai rinƙa yi mata ciwo, in kuma namiji ne shi ma zai rinƙa yi mai ciwo. Alama na shida, za ta rinƙa jin kamar akwai dutse da wani ciwo a ƙasan maranta. Alama na bakwai, idan ɗa namiji ne zai ji yana cikin jima'i da matansa sai azzakarin ta kwanta ta ƙi motsi. Idan kuma ‘ya mace ne, wanda yake zai iya zama alama na takwas, sai ka ga a lokacin da ake jima'i da ita tana bala'in jin zafi ta yadda ba za ta bari a sadu da ita saduwa ingantacce wanda zai haifar da har ma a samu ciki ba. Alama na tara, yawan mafalkai, za ta dinga yawan mafalkai na tsoratarwa, wani lokaci ta ga kamar an jefo ta ma daga sama. Alama na 10 da zai same ta bayan yawan mafalkai, za ta rinƙa jin tana jin ɓacin rai da kowa, kowa ma ba ta son shi, kuma kullum tana cikin tsoro. Bayan tsoro ma, wani lokaci in ta tashi ta kasa bacci ko kuma ta tashi a firgice. Alama na 11 daga cikin alamomin da ke nuna mace ba za ta haihu ba, za ta rinƙa jin kamar an ɗura.